Kwakwalwa. Mutum ne ya auri mace, kafin a yi aure sai ta ce ni sharaɗi na, na yi karatun boko, amma kuma za ka bar ni in yi aiki. Ta ce don ma kashe husuma da rigima, ga takarda na zana, ka sa hannu in saka hannu. Ana nan sai ya aure ta. Bayan aure aka zo sai ya ce shi wa bokon nan ba zai mai ba, ya za a ce ta rinka aiki a matsayin tana matar aure? Me hukuncin ya ce ba za ta je aikin ba yanzu? Ha?
Mala alƙawari ya ɗauka sa.
Ha?
Ya faɗa mata da ba zai yarda ba.
Eh.
Tuna ba zai kawo ta ba.
Da ya gaya mata cewa ba za ta yi aiki ba, da ba za ta yadda ya aure ta ba. Da haka in ya ɗauki wannan sharaɗin, dole ya cika. Tayyib.
Yana nan akan sharaɗin in dai ba sabon Allah shi.
Ya ana na akan sharaɗin In ba sabon Allah ciki ba.
in dai ba sabon Allah shi.
Mallami kace wannan kaga a taƙaice sai mu ce sai a dubi aikin. Idan aikin da take yi bai ci karo ba da sharuɗa da ƙa'idodin aiki, dan mace kafin ta yi aiki aƙalla akwai sharaɗi 10 zuwa 11 wanda sai sun cika cif sannan ya halatta ta yi aiki. To idan aikinta ya cika waɗannan sharuɗa, an fahimta? To daga baya sai ka zo ka ce za ka tayar da wannan yarjejeniya, to tana da 'yancin ta ce to ka sallame ta. Ku ji da kyau, kar ka yanke daidai nan fa. In sharaɗin aikin nata ya cika sharuɗan musulunci, baka da 'yanci ka ce za ka hana ta aiki in dai kun yi yarjejeniya a kan wannan. Amma idan sharaɗin ya ci karo da addini, to sharaɗin banza ne. Idan cikin aikinta misali za ta je ta yi cakuɗeɗeniya da maza, kaga musulunci bai da wannan ba, sai ka ce sharaɗin banza ne, ban yarda da shi ba, to kaga nan baka da laifi. An fahimci wannan? To kaddara mutum ne yana da mata biyu, uwar gida sarautar mata manjimir ce kamar yadda suke cewa, ba ta aikin komai a gida, tana zaune. Sai ka zo za ka ƙara amarya, sai ta ce maka to ni ma na yi karatu, da haka zan yi aiki. Sai ka ce na ji, aikin naki da kike yanzu ko wanda za ki yi, albashin shi nawa ake baki a wata? Sai ta ce ma misali jika 150. Sai ka ce to shi kenan, duk wata zan baki jika 150, ki daina aiki. Ita kuma wannan uwar gida daman ba wani aikin da take. Ya halatta ka rinka bata duk wata 150, ita uwar gida tana tana gugar ɗaki da kiwon yara?
Ya halatta ba halatta ko matsala.
Ha? Ko ya halatta ko matsala?
Malam, yau ya halatta malam, ko ba ya kawo matsala.
To.
Domin ita ta wahala ta yi karatu, in wagga tana so ita ma ta je ta yi karatu sai a bata.
Kaga shi kenan, abu ne mai sauƙi wannan. Yanzu wannan ba ka mata albashi ba ne don ka fifitar da ita akan uwar gida. A'a, wani unhwaninta wanda take nan ga unhwana shine ka toshe kafar sai ka bata madadin shi. Da haka ke ma uwar gida in kina da aikin da kike yi ko abin aka hana ki, ke ma kina da yancin ki sanya wannan sharadi. An fahimci wannan? To misali, mutum ne ya auri mace, sai ta ce to ni sharaɗi na ba a balaguro da ni, kuma ba ka hidda ni daga garin da ka arme ni, sannan kuma ba ka haɗa ni da kishiya a gida guda. Me hukunci wannan sharaɗin? Ha? Ya halatta bi kulli suhula, ya halatta. Abu ne mai sauƙi. To abin da nake so jama'a ku fahimta, a lokacin da ka zo aure ko ya sanya ma sharaɗi, ka tsaya ka nutsu. Dan da yawa cikin samari da da yawa daga cikin masu neman aure, lokacin mutum yana karkarwa, ha? Yana zanzanar soyayya, duk sharaɗin da aka shibka mai sai ya ɗauka, duk sharaɗin da aka danna mai sai ya ɗauka. Sai an zo an yi aure sai ya gabata gyaran shi, sai ya koma ta da rigima. An fahimta? Ta yi sharaɗi ta ce to ni ba ka ɗauke ni daga garinmu, ko ni in za ka balaguro za ka wata ƙasa ina nan garinmu, ko a ni ba ka haɗa ni da kishiya a gida guda. Wannan duk ya halatta. To amma sai ta ce zan aure ka da sharaɗin ba a yi min kishiya.
Ya halatta ko bai halatta ba? Namiji ne zai auri mace, ta ce to ni wa a gidanmu ma da na taso mahaifiyata ba ta da kishiya, kuma mu daman ba mu saba da kishi ba, sharaɗi na in dai za ka yadda ka auren akan wannan ka yarda, idan ba haka ka je ka nemi wata, ni dai ba a yi mini kishiya, sharaɗi na kenan. Ha? To kaddara sai ce bai haƙura ya yarda da sharaɗi. Ha? Ya saba ma Allah gaba ɗaya. Ana nan bayan aure sai ya ga wata, sai ya ce to gaskiya tuba ya tashi. Kun san da wannan sharaɗin ya halatta? Sosai ma. Wannan sharaɗi ya halatta sosai ma. Ku duba, ai ita ba haramta arme ta yi ba, ita ce ta ce ba a yi mata kishiya, ba ta ce arme haramun ba ne. Sannan abu na biyu, hadisi a Bukhari da Muslim, annabi yake cewa mafi cancanta sharaɗin da ya kamata a cika shine sharaɗin da ya sa ka halatta ma kanka auren wata mata. Sannan idan kuka duba fatoyin malamai, akwai fatoyi zumbuge. Umar yana da fatawa kan wannan, cewa irin wannan ya halatta. Umar ibn al-Khattab daga cikin sahabbai. Amr ibn al-As yana da fatawa kan wannan. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da fatawa kan wannan. Muawiya ibn Abi Sufyan yana da fatawa akan wannan. Daga cikin tabi'ai irin su Umar ibn Abdul Aziz, daga cikin malamai irin su Imam al-Auza'i, duk sun tai kan cewa wannan sharadin bai da laifi. In kai ka yarda ka ɗaukan ma kanka, to ka hana ma kanka aure. Amma ita ba ta saba ma Allah ba. Haka al-Imam Ibn Qudama cikin al-Mughni, haka ya hakaito waɗannan maganganu na waɗannan malamai, kuma shi ma ya tafi akan wannan. Su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah duk suka ce wannan baya da laifi. Su Ibn Baz, su Ibn al-Uthaymin, su Shaykh al-Fawzan, duk wannan ita ce fatawarsu. Cewa in dai mutum ya ɗauki wannan sharaɗin, to shikenan ya hau shi. Daga bayan ya ce zai ƙara aure, to sai dai ya lallashe ta. In ta ce a ta ƙi, ya ce shi kuma wallahi sai ya ƙara, to tana da zaɓin neman saki.